Mai gidana na ce maka barka da rana.
Sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni Sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana, barka da rana Alheri Kaduna. Ina gaji da rana nake.
Barka da rana.
Kin gani gajiye nake.
Barka da rana.
An ban wuri ina zan faki.
M. Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Shirin da ya saba zuwa mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, ta da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da gasa. Masu kallo da sauraro, za ku yi mana aikin gafara rashin fara shirin nan akan lokaci. Wannan kuwa ya faru ne sanadiyyar waɗansu 'yan matsaloli da suka sha ƙarfinmu. Amma muna tare da ku yanzu daga nan har zuwa ƙarshen wato lokacinmu, wato daga nan zuwa ƙarfe 3. Kuma a cikin wannan shirin nan ma wannan rana muna tare da mai girma wato ɗan galadiman sabon garin, wato sabon garin Bypass, Alhaji Bilyaminu Salisu Imam. Ranka dai, muna maka barka da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Wasiƙa da ke kusa da ni a wannan lokaci a wannan rana kuma ta fito daga wajen Hajiya Maimunatu da ke garin Kano. Mai wasiƙa take cewa bayan yabo da fatan alkhairi da jina da nake ma wannan gida da kuma wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Wato ina son wannan gida ko wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana yi mana kira ga iyaye, musamman waɗanda suka sami matsala tsakaninsu da matarsu magidanta, suka aure ya kai ga rabuwa. Waɗansu lokuta akan waye gari kaga sun bar wa mace ‘ya'yayen ko ‘yar ko ɗa ko dai wani abu da suke, musamman ‘ya'ya mata, su zuciya su bar ma mace, ita kuma haka ta dinga faɗi tashi da yaran nan har sai yaran nan sun kai munzalin aure. Lokacin ne dangin uba za ga ko uba zai fito ya nuna ƙwanjin cewa shi fa a yanzu shi ne uba a wurin wannan yarinya. Wasu lokutan kuma za ga uban mahaifin rasuwa yake yi, dangin uba ba ruwansu da taimakon wannan mata, ita za a bar ɗawainiyar 'ya'yanta da wahalhalu akan yaranta, sai an kai gaban aure ne lokacin za ga iyaye sun tashi suna hankoro, suna tara jijiyar wuya cewa su fa sun isa, su suke da 'ya a wannan lokacin. Da haka muna son ku ba su shawarwari domin su sani ba maganar ɗaura aure ba ne kawai hakkin da yake a wuyansu ko yake a wuyan shi a matsayin shi na uba. Da akwai abubuwa da dama da ya kamata ce a matsayin shi na uba ya sauke a wuyansa domin ganin ya tsira daga kyakkyawan yanayin da ya kamata a ce ya fuskanci ubangijin shi da shi lokacin da ya koma kiyama. To muna godiya mai wasiƙa, kuma ga wasiƙa ke a cikin wannan gida ga wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Kuma kamar yadda ya ce muna tare da ɗan galadiman sabon garin Bypass, Alhaji Bilyaminu Salisu Imam. An kai dai ka ji wannan wasiƙa. Kusan idan muka kalla irin wannan batu da ita mai wannan wasiƙa take yi, za mu ga da akwai kusan da yawa daga cikin irin wa'innan abubuwa suna faruwa.
Na'am.
Wasu bin matan sun gaza haƙuri sai ya gansu gaba alƙali.
Na'am.
Uba na ja, ita uwa na ja, sai an biyo labari silsila sai ka ga ashe to kilan ta ya aka haihu a ragaya.
Na'am.
Idan har ba ta da wani abu akan yar, me yasa ta dinga ja, mahaifin yarinya na ja ko dangin mahaifi na ja akan irin wannan lamari?
Na'am. Na'am. A taƙaice dai abin da ya fi dacewa ga ainihin uba shine ya yarda shi uba ne. Ya za a yarda cewa shi uba ne? Shine haƙƙin da ke wuyansa ya ɗauka kuma ya sauke. A mafiya yawanci mutane ba sa yarda cewa su ne iyaye. Sai in wata buƙata ko wata munasaba ta kama. Kamar yadda a cikin wasiƙan nake ji ake cewa sai a yi buris da 'ya'yan sai a lokacin da buƙatan aurar da su ya kama, sannan dangin uwa, afuwan, dangin uba Ko kuma uba in yana raye sai ya nuna a lokacin shine uba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. A shi haƙƙin ɗa ko kuma haƙƙin uba ne akan haƙƙin ɗa ne a wuyan uba ya kula da ɗansa a duk yanayin da ya tsinci kansa.
Na'am.
Shi yasa kake ganin masu hikima suke cewa ita rabuwa da kake gani in ba dole ba ma ba a santa. Rabuwar da aka fi so ita ce ta ajali, wadda babu makawa, wannan babu wata dabara sai an tafi.
Na'am.
Amma in dai matuƙar ana raye, duk laifin da ya kai ya komo, in dai ba laifin an kasa shawo kansa ba ne, to rabuwan nan yana da illa, yana da hatsari.
Na'am.
Da haka malaman tarbiyya suka ce yana daga cikin abin da ke lalata tarbiyyan 'ya'ya shine mutuwar aure.
Na'am.
Walau uba yana raye bai ɗauki nauyin da ke kansa ba, ko kuma a'a an rabu da uwar wannan yaro ko wannan 'ya'ya, yana lalata tarbiyya. Ko kuma a'a rayuwar ga yadda ta zo kuma an ƙi haƙuri da yadda rayuwar ta zo. Saɓani a tsakanin miji da mata tilas ne. In magabata za su saɓa da matansu zuwa wannan zamani, ban tunanin akwai wanda ba zai saɓa da matarsa ba. Amma me Hausa suka ce, dauɗan ciki sai randa. Akwai abin da ba komai za ka bari 'ya'yanka su sani ba. Domin a lokacin da ka saɓa da matarka, ka fito da wannan saɓani zuwa ga 'ya'ya, to yana raba kawunan 'ya'ya, yana lalata tarbiyyan 'ya'ya.
Na'am.
Yana lalata tarbiyyan 'ya'ya. To sai aka wayi gari uba na raye bai mutu ba, ya kasa ɗaukar nauyin 'ya'ya, wadda a lokacin da za a bashi auren uwarsu sai da aka gaya masa da ci da shayarwa da tufatarwa da wurin kwana da ilmantarwa duk ya tashi daga kan iyayen wannan mata ya koma kansa. To abin da ke bani mamaki kuma sai a wayi gari ko dan wakiltawa yake yi a je a karɓo masa auren bai wurin aka faɗa.
Baya gane me aka ce.
Eh, shi yasa bai gane ba, ko kuma wanda aka bashi ya je kai bai je ya yi masa wannan bayanin ba.
Na'am.
A taƙaice dai an maida aure ya zama al'ada ba addini ba. Idan ko ka ɗauki aure ya zama maka addini, to ka tabbatar dukkan waɗannan abubuwan sun zama ja'izi a kanka. Wata rana ina da wani maƙoci, matarsa ya sa ta islamiyya. To ban san me ya faru ba, sai yana zargin cewa wani daga cikin malaman yana biyo ta gida.
Ha. To.
Da ya zo sai ya same ni sai ya ce mun shi fa ga halin da yake ciki. Na ce ba haka za ka yi, shi zai ma hana ta zuwa islamiyya. Na ce ba haka ake yi ba, ai yaƙi ɗan zamba ne. Ka san islamiyya? Eh. Kai ka sa ta? Eh. Abin da za ka yi, idan lokacin biyan kuɗin makarantar islamiyyan ya yi, ka tafi islamiyyan ta gaya maka malamin nan. Domin ita matan ta ce ta gaya masa tana da aure, shi bai yadda ba.
Ha.
Ka fahimta?
To.
Sai na ce to abin da zai iya kashe wannan matsalar ita ce ka tafi ka je ka ce ni ne mijin wance, na zo in biya mata kuɗin makaranta. To ina tunanin za a dandake bakin tsanya in aka yi haka. Allah cikin ikon sako haka aka yi. Sai tun daga ranar sai malamin ya fahimci cewa eh gaskiya tana da auren, dan yana mata ɗaukan budurwa ce.
Na'am.
Saboda a lokacin bata haihu ba.
Na'am.
Ka fahimta? To me nake ƙoƙarin nunawa? Kai miji kai ne wajibi ka ilmantar da matarka. Idan saboda a cikin gida, idan uzurori ba za su iya baka dama ba, to sai ka sake ta ta je ta nemi ilimi.
A cikin gida.
Don haka Shehu Usmanu a cikin Bayanul Bidai a Shaitaniya da kuma littafin Sanurul Albabi ya ce barin mace ta je ta yi karatu ya zama ma tilas ne. In dai ba za ka iya kai ka karantar da ita ba, ka kuma ɗauko wanda zai karantar da ita ba, to ka sake ta ta je ta yi karatu.
To saki kamar yaya?
Ma'ana ka ba ta dama ta je makaranta.
To, na.
Ka fahimta?
Na'am.
Ka ba ta dama ta tafi makaranta. Kai ya ce in ma baka yadda ta tafi ba, ta fita.
Ta je ta nemo.
Ta je ta nemi ilimi. Mun fahimci wannan da kyau?
Na'am.
To wannan a shahid a nan shine don ka gane haƙoƙin da ke kanka a matsayinka na miji ko uba. To haka wannan abin zai sauka daga kanka ya kai ga 'ya'ya. Sai yau aka kai hofintar da wannan haƙƙi na 'ya'ya da ke kanka, sai ka bar ma wani. Ka bar ma wani, ko kuma kana raye baka yi ba, ko kuma a'a bayan rasuwarka aka rasa wayanda za su ɗauki wayannan 'ya'ya. Uwa ta runguma don ya zama mata dole. Tafiya yayi tafiya, buƙatar auren su ya zo, sai dangi kuma su taso su ce 'yarsu ce. Idan ka ga mamaci ya mutu, Ana ribibin 'ya'yansa, to ya bar wani abu ne.
Na'am.
Idan bai bar komai ba, to babu mai wai ga wayannan 'ya'ya.
Ana tunanin za a ɗan samu abin taɓawa.
Masha Allahu. Akwai wani abokinmu malami ne, yana da ɗan abin hannunsa a wannan lokaci. Aka wayi gari sai ya rasu. Dangi an zo gaisuwa, an zo wane ne, aka yi ta ribibi, aka ɗibi 'ya'yan. Ƙarshe uwar komawa ta yi, ta je ta tsinci wayannan 'ya'ya akan titi, an ɗora musu tallan fiye wata.
Subhanallah. To dukiyan yayan fa?
Ta kinkimo 'ya'yanta an cinye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shi yasa an kaga ana ribibin haka, to an bar wani abu. In ko aka gane cewa ƙaho ne bai miya, to shi kenan sai a barki da 'ya'yan.
Ta ƙara ta can hanyar Ƙaraye.
Ke kika san yadda zaki yi. In kaga sun yunƙuro galibin su dangin uba, to kila an ga wanda ya zo neman wannan 'ya'ya kuma sai yana da abin da zai yi ne, ko yana da wadata, yana da abu a hannu.
Na'am. Sarkin nasa alama mai ƙarfi ne.
Yawo wato a lokacin sai su yadda cewa wannan 'yarsu ce.
Na'am.
Amma kaga wannan bai dace ba. Kamar yadda mai littafin Tarbiyyatul Auladu fil Islam ya faɗi a cikin littafinsa, in ka bi ƙa'idojin tarbiyya da sauransu da sauransu, akwai inda aka baiwa alƙali ma dama in irin wannan matsala ta taso, to alƙali sai ya karɓe abun a hannun dangin uba, tunda ba su sauke nauyin da ke kansu ba, shikenan sai ya ɗaura mata aure da wanda take so.
Na'am. Na'am, da wanda take so.
Matuƙar yana da me, yana da abu biyu: ɗabi'unsa masu kyau ne kuma yana da addini.
Na'am.
Ɗabi'unsa masu kyau ne, yana da addini, sannan yana da abin yi.
Zai iya riƙe mutum.
Ka fahimta?
Na'am.
Ɗabi'unsa masu kyau, ba karatu ake dubawa ba, ɗabi'u ake dubawa.
Na'am.
Duk yawan karatunsa in bai da ɗabi'u masu kyau, kada ka bashi aure. Ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wata sahabiya ta zo ta ce wane da wane yana suna neman ta. Annabi ya ce kake auruwa ne, Annabi ya ce kake auruwa ne, amma ki auruwa ne.
Na'am.
Kowanne kuma Annabi ya ba da dalilansa, wannan yana dukan mata, wannan kuma kaza. A shahid a nan shine ɗabi'a ake dubawa, ba yawan karatu ba.
Na'am.
An fahimci wannan da kyau?
Na'am.
Ɗabi'a ake dubawa.
Da za ku wani batu da malam ya ɗauko cewa idan miji ya ce ma matar ba za ta iya fita da neman karatu ko ilimi ba, tana da daman ta fita.
Na'am.
Ina wancan batu kuma da aka yi hani ga mace ta taka waje ba tare da izinin mijinta ba, cewa kilan da gudun mala'iku na ci gaba da la'anta ta hata kai inda ta je ta ji zaune.
Anguwa ne wannan, ba karatu ba ne, ba neman ilimi ba.
Na'am. Ba neman ilimi ba. Na'am, na'am.
Wannan anguwa ne.
Na'am.
Shi yasa da aya ta tafi a ya ayyu kulli azwaj inda waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasul, har zuwa ƙarshen aya. Tabarruj a nan ba ana nufin kada ta fita kila ta je gaisuwar rasuwa ko makaranta ko wani abu wanda yake muhimmi ba. Tabarruj, malamai da suka zo suka ce abin da ake nufi da tabarruj, ko da gaisuwa ko ilimin za ta je nema, to ta shiga na musulunci.
Na'am.
To amma in ba shiga ta yi na musulunci ba, ko da za ta je inda ya kamata ne, to ta yi tabarruj.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
To shi yasa in dai na ilimi ne, ya ce tana iya fita ta je ta nemi iliminta.
Na'am. Ga wani wasiƙa take cewa batun da kuke na cewa da yawa maza ba sa ma iya ɗaukar ɗawainiya.
Na'am.
Yanzu an shigo wani zamani ne ko ta rayuwa da kusan abubuwan masarufin gidaje sun yi tsada. Namiji zai ba da kuɗin cefane, a ƙasa Hausa na ce mai cefane.
Na'am.
Amma cefanen da yake badawa tun shekara 3 ne da ya wuce.
Na'am.
Wannan adadin kuɗin babu canji har yanzu.
Na'am.
Gashi a wannan shekara ko a wannan yanayi da ake ciki duka kayan abubuwan masarufin gidan nan sun tattara sun yi tsada.
Na'am. Na'am.
Da haka da Allah ko ce ma baƙo ya ja ma magidanta kunni akan irin wannan al'amari, domin da yawa fa gidaje ana barin mata da bashi a ƙoƙarin ta na ita yawan mijinta. Girkin da zai
Wato matsala game da cefane a darussa ko kuma zaman da muka yi a baya na kasafta shi gida uku.
Na'am. Na'am.
Ba na so mu sake koma gare shi, amma a taƙaice kowane mutum da yanayin yadda yake gudanar da gidansa.
Na'am.
Mun fahimci wannan? Kowane mutum da yadda yake gudanar da kansa.
Na'am.
Akwai wanda yakan alakanta ɗabi'unsa da zamani.
Na'am.
Dama asalan ba mai yi ba ne, amma sai alakanta ɗabi'unsa munana da zamani.
Na'am. Na'am.
Me nake nufi? Abin da nake nufi shine tun farko dama ba zai iya riƙe matar ba, amma sai capitalizing da wani dalili wadda ba dalili ba.
Na'am. Na'am.
Ni ina sane da mutumin da ke ba da 200 a rana
Kuɗin cefane.
Kuɗin komai ma.
Har da awon.
Eh, 200.
Za a auno garin tuwo.
200 yake bada.
Za a sai kayan miya.
200. 200 zai bata. Ina jin da ya duba dola ta karu ne ya kara 500.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
To shi yasa mafi yawanci suna alakanta ɗabi'unsu munana da zamani ne. Sai su ce baki san abubuwa sun yi tsada ba?
Rayuwa ta yi tsauri babu kuɗi.
Rayuwa ta yi tsauri babu kuɗi. To kukan da suke kenan. Amma al'ashahid game da kuɗin cefane, ba za ka iya fitar da wani hukunci guda ɗaya ka ce ka baiwa duka mata ba, ko wani hukunci guda ɗaya ka baiwa duka maza ba. Kowa da yanayin tattalin arzikinsa da kuma yadda ya ɗauki auren.
Na'am.
Akwai mutumin da ke da dukiya, komai bai rasa ba, amma ba zai iya ci da gida ba. Ba zai iya ci da gida ba. Yana da dukiya. Ni na sani lokacin da muke tasowa akwai gidan da mu tun rayuwarmu yana da wadata. A lokacin ba mu san me ake kira hannun jari ba. Yana da hannun jari a wata kamfani. Sai gab da mutuwarsa wannan abin hannun jari ya yi manifesting dukiyan ƙarshe shi ya kai munzilin da ba ma ɗanɗano ma bai santa ba.
Subhanallah.
Wai a lokacin yake aikawa a je restaurant a siyo masa abinci.
Ayya.
A lokacin bai amfana da dukiyan, 'ya'yan suka zo suka dinga amfana da dukiyar.
Ayya.
A kuma wannan ɗabi'a irin tasa aka yi sakaci ba a sanya wannan 'ya'ya a makaranta ba.
Ayya.
Sai zamana suna da yawa, sai zama yawan ba ta da amfani.
Ayya.
To kaga me amfanin wannan? To shi yasa na ce maka suna alakanta shi ne da zamani.
Na'am.
Idan mutum tun asali ɗabi'arsa ce, to duk yadda ka yi da shi ba za ka canza shi ba.
Na'am.
In ba haka ba ka ba mace 200 safe rana yamma, ka ce to ko da kana da foodstuff a gida.
Wannan ko da a zamanin nan ko kalanzir ɗin girki ya cikin 200.
To ka gani? To ka gani? Ai yanzu kalanzir ya wuce abin wasa.
Na'am.
Kalanzir wannan da kake gani ya wuce abin wasa.
Sosai.
Ya girmi kusan mutane kashi 70 daga cikin mutane. To shi yasa wannan ɗabi'a ce wanda wasu mutane kawai in kin san yadda zaki manajin mijinki, ki manajin mijinki. In baki san yadda zaki manajin mijinki ba, shi yasa kullum muke kira zuwa ga mata su samu abin dogaro.
Na'am. Na'am.
Yanzu ciyarwa ya kusan zama wajibi a kansu. Ilmantar da 'ya'yansu ya kusan zama wajibi a kansu matuƙar suna son su ga 'ya'yan a cikin kamanni masu kyawu. Amma in dai za su dogara da mafiya yawancin maza ne a wannan zamani, to Allah dai ya sawaka. Wannan shine dai a takaici.
To bari mu kuma baya kaɗan.
Na'am.
Wato ga mutanen da ake samun matsala, rikici ko rashin jituwa ya shiga tsakaninsu da matar shi har aka ga batun rabuwa.
Na'am.
Da yawa saboda ganin irin ukubar da ta sha a cikin gidan, sai tana ganin ita ba ta iya barin 'ya'yan nan a cikin gidan nan ba.
Na'am.
Ta gwammace ta rungumi 'ya'yan ta tafi da su saboda watakila za ta iya samar musu da kyakkyawan yanayi, abin dogaro a gare su yara.
Na'am. Na'am.
Gidan na makaranta, batun sutura da wasu abubuwa dai na rayuwa hakan nan.
Na'am. Na'am.
A irin wannan gaban waɗansu lokuta za ga an waye gari magidantan sun kau da kai su raba da yaran.
Na'am.
Ba ruwansu da abincinsu, ba ruwansu, suna kallon kawai hakkinsu kamar ya sauka a kansu ne.
Na'am. Na'am.
Tunda ita ta riga ta ce ba ta ba da su daga nan wurin ba, za ta tafi da su ne ta ajiye a kusa da ita.
Na'am.
Ban san wani kira za ka ma irin wayannan magidantan ba, domin idan har magidanci ɗazu batun da kai ya ji lokacin da ake ɗaura aure ana ce mashi ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, koyar da addini, ɗakin kwana da kula da lafiya da yana ƙarƙashin inuwarsa ne.
Na'am.
A waye gari a ce saboda wani matsala shi tsakanin shi da matar shi har sun rabu, yaran ma gaba ya tattara ya zara musu tsakanin su da ita.
Na'am. Eh to a taƙaice in tun asali don Allah aka yi ko rabuwar ce in ta zo akwai matakan da ake bi.
Na.
Kwanan nan na yi wata shari'a, mijin bai kula da matar, ya nauyin da ke kansa bai ɗauka. Allah cikin ikonsa ya taɓa mata saki guda.
A cikin haka ɗin ma baya iyawan.
A hakan ana kiramin bararan ya mata saki ɗaya. Tsautsayi ya sake ɗibansa sai ya sake mata na biyu.
To.
An kwana ɗaya biyu uku sai ya kira ta ya ce mata to ya mai da ita.
Ha.
Ta ce ita kuma bata maidi ba.
To.
To kaga a nan ne kuma hukunci tone-tone za ta fito.
Na'am.
Aka zauna aka duba aka yi waye aka yi waye abu da ya kai ga aka gabatar da shi. Kai me dalilanka? Babu dalili. Ya aka yi to?
Na aikata wancan al'amari mara daɗi.
Eh, ya ce dai shi ya yadda ya yi kuskure. Na ce eh to kuskuren ka ina jin ta kawo ka boda.
Ai ta kawo ka boda, don ya tabbatar mana cewa ba za ka iya riƙe ta ba.
Na'am.
So abu mafi sauƙi, ni na fahimci ka san addini wajen mai da aure, amma baka san addini wajen kula da aure ba.
Na'am.
Ka san ashe in aka yi saki ɗaya za a yi kome, in aka yi saki biyu za a yi kome, amma baka iya ci da ita a gida ba. Amma abu ɗaya nake so da kai, in ka kawo min ayan da ya ce ana saki ɗaya a koma, biyu a koma, za a mayar maka da matan.
Na'am.
Haka ya shiru ya gwalo mana ido, muka ce to shikenan, sai ka kama kanka. To shi yasa almuhim a nan shine tun farko in ba za a iya ba, kuma mutane sun san ba za a iya ba. Wato wannan magana da nake gaya maka tun asali na taɓa faɗinta a baya. Mutane sun san wane ba zai iya auren nan ba, an kuma zo an gaya wa dangin mata ba zai iya ba, amma abin takaici sai a alakanta abin da cewa duk auren da ba a yi mata irin wannan sukar ba ba ta albarka. Na kasa gane ina aka samu wannan karatun. An san ba zai iya ba, kuma in aka tashi magana sai a ce a to ai dama hassada ce, ai duk aure dama za a sai an yi hassada. Waye gaya maka?
Ya gaji haka.
Wanda zai iya zai iya, wanda ba zai iya ba ba zai iya ba.
Na'am.
To shi yasa ina jan kunnen iyayenmu mata, su suka fi samun wannan illar. Iyayenmu mata, idan aka zo neman 'ya'yanku to ku baza komarku, ku tura mutane su je su yi muku bincike. Kada ku dogara da wai saboda mene an zo wurin uban, uban ya ansa maganar. Kina da haƙƙi akan 'yarki idan kika ga wannan wuri bai miki ba. Yariyar da ko kuma macen da za ku iya mata aure ya zama dole ta bi umarni, ita ce wadda 'yar bera.
Ya bera take?
Shekara 11 zuwa 12.
Na'am.
Ita wannan kace mata zauna a nan to shikenan. Amma matuƙar ta haura wa'annan shekaru zuwa 18, 19, 20, to tana da haƙƙin ta ce ni nan nake so.
Na'am.
Ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka wato ba wani abu ne wanda za a ce a to ya za a iyayenta sun zaɓan mata miji ta, a tana da yanci a wannan lokaci, tana da yanci. Amma wadda bata kai ta ba za ta yi haƙuri ta zauna saboda ta bi umarnin iyayenta. Ba ana nuni cewa kat ya'ya su yi biyayya ga iyayensu ba ne, a'a, su san haƙƙinsu tukuna. Dan da yawansu suna tsintan kansu a wannan yanayi. Idan aka tashi biyuwa sai a biyo ta hannun uba, sai a turo mutanen da ake tunanin ana jin maganansu.
Na'am.
Alhali shi wanda za a ba auren kuma bai da wannan abun da ake buƙata na riƙe mata. Don haka iyaye su kula da wannan.
Na'am.
Ni dai jan kunnen da zan musu kenan.
To da yawa ka san akwai wani abin da yake faruwa. Wani lokaci iyaye suna ganin tun da yarinyar nan ta jima a gida zaune, har yanzu babu wani mutum da ya fito ya bugi ƙirji ya kawo magana aure, ya kawo gaba kamar irin wannan mutum da aka raina.
Na'am.
Cewa sana'a shi ba wata, shi yasa suke ɗaukan auren suna miƙawa, ana ganin tun da ta ci gaba da zama a gidan. Har kuma
Eh, to kamar yadda na faɗi a baya, mace ba ta kwantai.
Na'am.
Mace ba ta kwantai.
Duk jimawa a samu mai so.
Eh, mace ba ta kwantai.
Na'am.
Ai kamar yadda ake cewa ne mace babu mace mummuna sai dai ƙazama.
Na'am.
To haka mace ba ta kwantai.
Na'am.
Hanyar da ka shimfiɗa ka ɗora ne shi ke aurar da ita, kuma mace ita take aurar da kanta. Duk mutumin da kaga ya ga mace ce yana son ta, to sai ya tambaye wace ce kuma ya ɗabi'arta.
Na'am.
Don haka idan kuka seta mata hanya, kuka bata tarbiyyar da ya dace, wallahi sai kun zaɓi wanda za ku bata.
Na'am.
Amma mace ba ta kwantai. Domin me? Abin da kai kayar shi wani yakan tsinta, abin da baka so shi wani yake so. Sai dai a ce kila ana sa buƙatar mai dukiya, ana buƙatar mai kaza, kamar yadda mata a yanzu suke gaya muku Shagari. Ni two bedroom nike so saboda ko three bedroom nike so, gado uku za a zo, gado uku za a kawo mun, wane ne da sauransu.
Za su shakata. Saboda ɗan walwala wai. Kuma ko da mijin ta bata mata da ya za ta kuma ta ɗaki ta kulle. Kanya kanya a ta kulle ɗakin.
So a shahid dai yau a shahid dai shine mace ba ta kwantai.
Na'am. Na'am.
Ka fahimta? To shi yasa iyaye su daina gaggawa a ce ai ga tsare kunta nan duk sun yi aure, a'a.
Na gane. Sun haihu ita kuma tana nan.
A no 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 no, ba dalili ba ne wannan.
Na'am.
Eh, ba dalili ba ne wannan. Almuhim shine kamar yadda na ce mace ita take aurar da kanta, ku ba ta tarbiyyar da ya dace.
Na'am.
Domin shi kullum namiji yana son nagari ne. Namiji yana son nagari ne, ko da shi lalatacce ne.
Nagari yake so.
Babban damuwar shiga wannan ta fito mai kyau.
Shi dai Yawwa, nagari ne. Akwai mutumin da ya taba zuwa yake so ya bi ta hanya na ya nemi auren wata yariya. Saboda ya fahimci na da jibi da wannan gidan. To, ka san a lokacin da duniya ta yi ma mutum shimfiɗa, yana kan shi na sama bai ganin kowa. Ya ci zamani. Sai ce mu, wane za ku bani wance? Sai na ce mishi ba za mu baka ba. Sai ce me dalili? Sai na fara zayyano masa dalili.
Na'am. A shi kayan kansa ɗabi'unsa.
Eh.
Na'am.
Sai shiru, bai sake tanka ni ba. Na ce ba kai ake ƙi ba, ɗabi'unka ake ƙi.
Na'am. Da wani lokaci kuma aka ce mata ma suna iya canja mutum ɗabi'a.
Ba lalle ba ne.
Muddin yana son su.
Ba lalle ba ne. Bayan ka sa percentage ɗin soyayya tsakanin maza da mata, mata sun fi maza son mata, percentage ɗin su ya fi yawa.
Na'am, sun fi fito da soyayyar su.
Eh, sun fi riƙewa ma.
Na'am.
Eh, mace za ta iya riƙe soyayyanka shekara 50.
Tana ta yawo da shi.
Eh, shekara 50.
Lele gaji.
Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa da ya zo ya fahimci menene soyayya ko ƙauna, sai ya fahimci cewa da za ka ƙwace wa mace duk abin da take da shi, ka bata wanda take so, ya fi mata zaman lafiya.
Na'am.
Ka fahimta?
To wannan zai sa mata su ɗaga faɗa sai dama mun ce mun fi so riƙe alƙawari.
A'a, ai ita gaskiya in ta zo a faɗi.
Na'am.
Ka fahimta? Gaskiya in ta zo a faɗi, mata sun fi maza alƙawari.
To ta ina ake samun matsalar mu yawan mutuwa aure kenan da tsari?
Eh, shi aure kamar yadda abu ne mai rai.
Wani ga macen tana son mutumin nan ta aure shi ta kai ta je gidan shi.
Eh.
Amma tana shiga kuma kwana biyu ka ce yanzu ba wanda da kike irin wannan mutum.
Saɓani aka samu. Ai kuskure ne mace ta zauna da namiji ta ce ba za ta saba ba.
Na'am.
In za a saba da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sahabbai, tabi'ai da tabi'u tabi'in, salafus salih dai a taƙaice.
Na'am.
Ban tunanin kai za a ce kuma kai ba za a saba da kai ba.
Na'am.
Idan matan Umar za ta kalli idan Umar ta gaya masa magana, idan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce eh din, to kai awa wai kiyashi a tarago. Kaga ai kai ma ba kowa ba ne.
Na'am.
To akwai mutumin da a cikin asar ɗin da aka kawo, Sayyidina Umar, wani sahabi ya zo kawo ƙaran matarsa gidan Umar, sai ji ana yin ta da Umar. Ya sallama ɗaya, biyu, uku, ya ji shiru.
Gida ya hautsi ne.
Da yake sahabbai ne su sun san ka'ida, da ya uku ne sai koma, ashe Umar ya ji yana so ya ƙoƙarin kashe wutan gidan shi ne tukuna. Bayan da suka haɗu ya ce kai ya ka zo ka yi sallama? Ya ce a'a, na da na zo ne sai na tarar matsala ta riga ta warke.
Na'am.
Abinda na zo in koka ne sai na ji kai ma ana yi da kai. Ka fahimci wannan da kyau?
Na'am.
To almuhim a nan shine mu yadda aure ibada ce.
Na'am.
Idan muka yadda aure ibada ce, to ibada ko ba a yin ta cikin ne, ba a yin ta cikin sauƙi.
Na'am.
Sai an ɗan wahala, sai an ɗan yi waye. Kuma kamar yadda nake faɗi kullum, ita mace kakka taɓa tunanin kai da ita ɗaya ne. Kakka taɓa tunanin kai da ita ɗaya ne.
Wai da ake cewa tunda aure yanzu ya zo kuma a zama iri ɗaya aboki.
A ba zai ba ɗaya ba ne. Tana da rauni. Mace na da rauni.
Na'am.
In ka ce za ka daidaita kanka da mace, misali bari in baka misali.
Na'am.
Idan ka ga yara biyu matasa sun yi aure, za ka ga anguwa ma tare suke zuwa.
Na'am.
Saurayi da budurwa.
Da farko farko.
Eh, farko.
Na'am.
Anguwa ma tare suke zuwa.
Na'am.
In tafiya fara tafiya sai ce to bari in gaba ki rufe ɗakin.
Daga nan sai ce to mu haɗu a gidan biki.
To kaga dama ba ka gane ko?
Eh.
Don ka gane cewa ba za a taɓa zama daidai ɗin ba.
Na'am.
Ka fahimci wannan da kyau? Ba za a taɓa zama daidan ba.
Na'am.
To shi yasa su sai Allah ya yi su kaman wani matattara ne. Kuma sai ya sa musu, tunda ibada ya sa su su yi, sai ya sa musu haƙuri da juriya. In ka ga mace har ta yi tutsu ta ce ba ta yi, to ka bincika.
Akwai dalili.
Akwai dalili. In ta ga har ta yi tutsu ta ce ba ta yi, ka bincika.
Na'am.
Akwai matar da ta zo ta koka mun mijinta kaza waye kaza kaza, yana da dukiya.
Na'am.
Ba ta son shi kuma ta haihu da shi. Na ce to tunda al'amarin ana ta lallashin ki, to shikenan bari mu san yadda za mu raba auren.
Yawwa.
Ta ce to ya za a raba? Sai na ce a to ai akwai hanyoyi da yawa. Akwai mai kyau, akwai mara kyan, amma na mara kyan zai fi sauri.
Sai kuma ta canza, ban gane ba malam. Na ce awo, kina son shi ashe. Ka fahimci maganar da kyau?
Na'am.
To wannan shine maganar.
Na'am.
Saɓani ne.
Na'am.
Don haka su sani babu wanda ba a saɓawa da shi.
Na'am.
Sai dai kowa ya ɗauki matakin haƙuri da juna.
Da juna.
Wannan shine a taƙaice.
Dan a zauna lafiya.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin.
Mai sauraro, kana sauraron shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da muke gab da tattara yana mai namu ma bazauren saboda yanayin lokaci. Amma kafin bazauren dai bari in karanta wasiƙa ko da guda ɗaya zuwa biyu ne. Sarkin mai girma sarkin Sabon Layi da ke Kurmin Mashi Kaduna, Alhaji Rabu Abdullahi, ya ce na ma malam jinjina da fatan alkhairi. Dr. Isa Hamza da ke layin Hakimi da Gasa, kai ma mun gana ka saƙon. Ya ce salam, ina ma bako zaure barka da zuwa. Usman Shehu Shagari, kai ma muna fatan Allah ya saka muku duka da alkhairi da irin wannan jan hankali da kuma nasihohi da ake ta yi ma magidanta. Wasu na Ahmadu Doka da ke birnin Saudiya, ke ma mun gana ki saƙon, mu ne miki fatan alkhairi. Wani na tsaye na kusa da ni ya ma ne maka fatan alkhairi. Muhammad Kabir ya ce assalamu alaikum, wato ba da waji da kai da bako na muku barka da ƙoƙari. Tare fatan alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya. Sako daga Muhammad Kabir, Director Dan Mani, Chairman Dan Mani Social Media Kaduna. Nana Bintu Shahid da ke gundumar Gasa, ke ma mun ga naki saƙon, sai mu ce mu ne miki fatan alkhairi. Kilan cikin mintin mu ɗaya bari ba shi malam kafin tattara yanawa yanawa, ni ma in bar cikin gidan.
Na.
Kowa ko na abin da aka ta cikin
Eh to, ba abin da zan faɗi illa shine mu yadda da cewa mu bayi ne. Mu yadda cewa bautatar da mu aka yi akan addini, kuma mu koyi addini mai aiki da shi. Wannan shine a taƙaice.
Dan a zauna lafiya kuma ya zama to an tsira.
A za a tsira in dai aka bi.
Daga tarkon shaidan.
Eh, in dai aka bi za a tsira.
Kullum yana neman ina fasinja.
Insha Allahu ta'ala.
To muna fata Allah shi yassare mana zuciyar haƙuri da kuma ƙoƙarin kiyaye dukkan wasu fitintunu da ka iya shigowa cikin gidajen iyali, don a gyara a gudu tare da ba shi ya tsira tare.
Tsira tare na.
Godiya ga shi bakonmu da ya taya mu zama, wato malam, wato Galadiman Sabon Garin Bypass, Alhaji Bilyaminu Salisu Imam, sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske. Godiya ga sauran masu kallon mu da sauraron mu da masu ƙoƙarin rubuta mana saƙonni, da wanda muka iya karantawa da wanda ba mu iya karantawa duka muna godiya, sai mu sha ita haƙuri da mu. Godiya kuma ga sauran abokan aiki na da suka taya mu aiki aikin ya kawo gare ku kamar yadda kuka ji mu ko gan mu. Wacce ta hidiman sada da kuwa ɓangaren rediyo, Aisha Idris Abdullahi, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Suleiman Sani Muhammad, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da Gasa dan jagoranci gabatar da shirin nake ce da ku bisalam.
Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.